Abin da zan rufe da shi shine bashin da nace yana bin ku. Bashin da nace Annabi Muhammad yana bin wannan al'umma. Na farko dai ayi imani da shi. Duk imanin mutum, duk addinin mutum, duk tsoron Allah mutum, matuƙar bai yarda da Annabi Muhammadu ba, wallahi bai zai shiga aljanna ba. Wanda bai bi shi ba, ya bi wani, ya kama kafar wala, ya yi asara, ya taɓe. Tsohuwarka bata ci sa'an naƙuda ba. Duk wanda ya waye gari bai imani da manzon Allah ba ko bai bi annabi ba, ya yi asara. Yace kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma ta za su shiga aljanna banda wanda yake. Sai suka ce wa man ya aba ya rasulullah, waye zai kiya manzon Allah, waye zai ki? Yace man ata'ani dakhala aljanna. Albishirinku, duk wanda ya bi annabi zai shiga aljanna. To me a ciki? Kana sa aljanna ka bi annabi. Ka ji an ce man ada'a fulan, ka karar da rayuwarka kana bautar kabari, ka karar da rayuwarka kana buga ganga, ka karar da rayuwarka kawai an nuna ma karamomin wasu, ba a nuna maka karamar masu karama ba. Ka bi shi ka huta, ka san zaman lafiya, ka kauce ka sha wahala, ka ci uban duka. Sallallahu alaihi wasallam. Ka gaskata shi. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, a cikin Tagabun. Ku imani da Allah da manzon Allah da hasken da muka saukar. Fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyyi al-ummi alladhi yu'minu billah wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtaduna, cikin Araf. Wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abu na gaba, ka yadda babu wani addini karɓaɓɓe, amintacce, cikakke, kammalalle sai addini annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Ba wani wanda ya isa da awar wani addini ya ce nasa ne in ba annabi ba, shine mai musulunci. Da ka yi ƙoƙari ka shiga ina tutar Islam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Jama'a, duk wani abin da ka sani na addini, wallahi wala an gama bayaninsa. In dai wani abu ne na shari'a sabuwa, wani abu mai kyau da za a bauta wa Allah da shi, wallahi annabi ya gama bayani. Sahabbai suka ce babu wani abu na alkhairi face sai da annabi ya mana bayanin shi. Babu wani abu na sharri da ya sani, wallahi bai ɓoye mana ba, ya gaya mana. In ya ga tsuntsu yana kadawa a sama, yana tattare da wani alheri, wallahi sai ya mana bayani. Kuma duk abin da zai cutar da mu sai ya hana mu. A hajjatul wada'i, hajjin bankwana, da Allah ya saukar da wannan ayoyi ko wannan aya, daga hannu ya ce ya sahabbai, sama da mutum 100,000 suka zo aikin hajjin nan a wannan shekara. Ya ce na isar da saƙon da Allah ya bani zuwa gare ku. Suka ce wallahi ka isar. Ya daga hannu ya ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida. Sai wani daga baya ya kawo mana wani salati ko wani zikiri ya ce mana an manta shi. Haba malam, haba malam, sai ku zo ɗaura mana aure, ku zo ku ce a kawo salati na, ba za ku mana wai ku ce a kawo salatul fati. Me salatul fati? Ina girma annabi a ciki? Ana magana annabi, kana wani magana wata fati. Wallahi wallahi bai kai salatin annabi ba. Yaya mutane ya malam, yaya mutane za su rinka sariyar da hakkin annabi? Yanzu me wannan shine zai buɗe baki ya ce wai wani baya sa annabi? Kai da ɗaurin aure ma baka iya wa annabi kara ka yi salatin sa ingantacce. In suna za ka yi, ba za ka kira salatin shi ba. Idan taro za ka yi, ba za ka ambaci salatin sa ba. Idan wani abu za ka yi, ba da Allah, waye baka wannan salatin? Ha, yaya za ka bar abin da annabi ya zo da shi? Ya za ka bar abin da ya zo cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, kutubul masanid, al-sunan wal atraf wal ajza, duka ka zo ka bautar da mu da abin da babu shi a riwaya, abin da ya zo a mafarki ba kwa so a faɗa, kuma sai mun faɗa.
Yanzu kai mai wannan aƙida, kai zaka ce wani baya son annabi? Kai kana da kunya? Kai da salatin annabi ya gagara zama a bakinka, ba za ka iya ba. An bautar da kai da wani abu wanda yake ba daidai ba. Wallahi duk wanda aka ce salatin annabi, aka ce salatul fati, wai sai ya ji zafi, na rantse da Allah ka je ka tuhumci imaninka da annabi da soyayyarka da annabi. Wallahi ni dai na faɗa, salatin annabi, salatin Ibrahimiyya baya shi ba a taɓa yin wani irinsa ba, babu wani baki da zai faɗi wani salati sama da shi. Wani kuma ya kawo wani salatin ba shi ban gani ba, ni guri ka gani da Allah. Kai mai wannan, kai ne zaka buɗe baki ka ce wai wani wai ba sa san annabi? Ana ta wani lakcoci da wasu wa'azuka kaza kaza kaza. To yaya ana lakca ana son annabi, an ce ana son annabi, daidai da salatin annabi ma ba a iya budewa da shi. Kun ga ba wani rufe-rufe, ba wani ɓoye-ɓoye, ba wani makale-makale, ba wani kame-kame. In za mu zo mu yi sunna, mu zo mu yi sunna sak. Wallahi ba wani wanda za mu ɗaga masa kafa haka annabi, wallahi babu shi. Kuma da gaske muke, ba da wasa muke ba. Saura na ji ka zo ka yi magana akan salatul fati, ina magana salatul wannan guda ɗaya ne na ba da misali kurin. Duk wani mai da'awar yana son annabi kowaye ya ajiye duk wani salati gaba ɗaya, ya ɗauki na me salatin Ibrahimiyya. Dan Allah, na yi laifi? Na yi laifi? Na ɓata maka rai? Ka ji haushi na? In ma ka ji, ka ji a banza. Ɗaya. Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wannan ne na kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya mana afuwa. Gobe za mu haɗu insha Allah ta'ala. Ku yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi.